Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu dai a haɗuwa ta 29, kuma insha Allahu ta'ala wannan shine rufewa a cikin waɗannan jeren giyan nasihohi da muka faro daga farkon Ramadana zuwa yau. Abin da nake so in ja hankalinmu a ƙarshe a wannan shiri shine na farko, abin da ya shafi sallan Idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ladubba da ya umarce mu da su mu aikata a ranar Idi. Daga ciki shine, tunda Idi ne wanda za mu yi bayan kammala azumi, a azumin Ramadana in an zo Idi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fita daga gida sai ya ci wani abu, musamman dabino. Da haka ba burgewa bane ka tafi masallaci ba tare da ka ci wani abu ba. Yana daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shine yin wanka kafin fita Idi. Na uku shine sanya turare. Na huɗu shine sanya mafi kyawun tufafin da Allah ya baka. Idan Allah ya baka sabo, ka sanya. Idan Allah bai baka sabo ba, ka sanya mafi kyawun abin da Allah ya baka. Allah ya ga iya ƙoƙarinka. Allah bai lizumta ma wata rai face damar da ya bata. Daga ciki akwai fita tare da maza da mata daga cikinmu, hatta wanda suke cikin jinin al'ada, sai dai su ba za su shiga sahun sallah tare da sauran mata ba. Idan mutum zai fita, ya tafi da su. Sai kabbarbari da ake so mutum ya rinka yi, faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mutum ya faɗi wannan yayin da zai fita sallan Idi. Sannan idan da hali, ana so ka je sallan Idi a ƙasa ba tare da ka hau abin hawa ba. Idan mutum ya fita, zai ci gaba da wannan kabbarbari. Kada mu rinka cin naman mutane, muna hiran mutane, mu ta kabbarbari har sai mun isa masallacin Idi. Mu ci gaba da yi, kar mu tsaya har sai liman ya zo. Kar mu manta, sallan Idi nafila ce, don haka ita ma ba a yin nafila ko an isa masallaci kamar da ake tahiyatul masjid. Samun wuri za ka yi ka zauna ka jira liman ya zo. Idan liman ya zo, zai fara yin sallah, sannan ya huɗu ba. Kada ka zama cikin masu garaje da tashi zuwa ɗaukan hotuna ko surutai ba tare da jira an ji huɗubar liman cikakkiya ba. Ka kusanci liman, ka je masallaci da wuri, ka ji abin da zai faɗa. Idan an gama huɗuba, daga nan ana so ka canza hanya yayin komawanka gida idan akwai halin yin haka ɗin. Wannan kuma ita shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ranar Idi ranar ci ne da sha da ambaton Allah da sada zumunci. Dan uwa, ka nisanci aikata zunubai ko abin da zai janyo maka lalacewar Ramadan ɗinka. Abu na biyu daga cikin abin da ake so mu yi ita ce zakatul fitr, zakar kono a Hausance da muke faɗi. Ana ciyar da ita bisa abinci na al'ada na mutanen garin da ake. Idan Allah ya sa kai mawadaci ne da kake cin shinkafa, kada ka je ka bada dawa saboda ana cin dawa ko masara a garinku. Ka bada irin wanda kake ci. Ai Allah kake ma, Allah kuwa yana da kima da matsayi a wurinka da yafi ƙarfin abin da kake so ka bayar kaskantacce. Na tabbatar da wannan. Don haka ka fitar. Ana fitar ma 'ya'ya da mata har da bayi ko wanda suke ƙarƙashinka. Sannan magabatanmu daga cikin sahabbai suna fitar da zakatul fitr tun daga faɗuwar rana in an ce an ga wata, domin su sauƙaƙe ma waɗanda ba su da shi, ba sai sun je sun ci bashi ba. Amma kuma duk inda za a je a dawo, ana so ka fitar da zakatul fitr kafin a je sallan Idi. Ga wanda ya bari sallan Idi ta shiga ba tare da ya ba da zakkan kono ba, to wannan dai ya yi sadaka kawai kamar sauran sadakoki, amma ba shi da asalin wato lada na zakatul fitr. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi hikiman da yasa Allah ya shar'anta mana yin zakatul fitr, shine tsarkaka ne na zunubanmu na azumin Ramadan, sannan ciyarwa ne ga bukatan cikinmu. A ƙarshe ina kiran mu da kar mu manta da azumin sitta Shawwal, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi yana cewa duk wanda ya azumci watan Ramadana ya biye da shida a cikin Shawwal, yana da lada kamar na wanda ya azumci shekara. A cikin bayanai na daga farko zuwa yau, lallai dan adam ne ni ajizi, zan iya yin kuskure. Ina fata Allah ta'ala ya yafe min abin da na faɗa daidai, kuma Allah ya sami tarayya alada. A yi sallah lafiya, Allah ya amshi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.